Mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah. Kusa shi mahaliccinka, duk lokacin da ka gode masa, to akwai wata ni'imar da Allah yake maka. Dalilin da yasa na ce ku ce alhamdulillah, ku gode wa Allah. Ƙasar Faransa, ƙasar zalunci, ƙasar cin amana, wadda a rayuwa ba abin da suka sa a gaba illa neman ya za su yi su ga mun durƙushe. Sun samu a zone rouge, sun ce ga halin kaka da muke yi, ga abin da muke, ga halin da muke ciki na ta'addanci a ƙasar mu, ba ta cikin zaman lafiya, tana cikin zone rouge. To yanzu Allah yana hidda mu daga cikin zone rouge, su kuma yana tsunda masu ta'addanci a ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa tana cikin zone rouge a yanzu. Suna neman ya za su yi su samu a zone rouge, su ce mu ta'addanci ya yi wa, babu kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu, dan kada kamfanoni su zo su yi investir, mu kasuwanci, a tono a cikin ƙarƙashin ƙasa a ƙasashen mu. Ba wani abu ne ba, wannan ita ce manufar. To yanzu mai juyawa ta juya, Allah ya ga dama ya juya abun, ya ɗauke shi daga yankunan mu, ya mayar da shi a can. Yanzu ta'addanci a can ake yi, a ƙasar Faransa ake yi, kuma kamfanoni suna rufewa, suna guduwa. Falillahi alhamdu, Ubangiji Allah ya ƙara kan ƙasa. Mu ƙara gode wa Allah, mu ce alhamdulillah, domin in muka gode wa Allah, sai Allah ya ƙara ni'imta mu. Akwai wani abin da zan ƙara gaya muku. Na ga wani kusum da kusum, shugaban ƙasar Ghana a wani shafin sa ya bayyana cewa zai raba kayansa da ƙasar Faransa. Ya ce baya buƙatar ƙasar Faransa a cikin ƙasarsa. Duk wani abin da yake da alaƙa da ƙasar Faransa, ya ce baya da buƙatar shi. Hasali ya ce zai bi ƙasashen AES, domin shi ƙasar shi tana da kuɗi na kanta, kuma zai bi su domin buga sababbin kuɗi da suke buƙatar bugawa. Zai kulla alaƙa da su, kuma zai fice daga cikin ƙungiyar CEDEAO, domin ƙungiya ce ta mulkin mallaka. Ƴan uwa, mu gode wa Allah. Duk inda aka je aka dawo, sannu sannu ba ta hana zuwa. Wallahi yadda kuka ji mon général ya ce CEDEAO za ta mutu kuma za ta mutu, haka nan ne. Don ka Allah ya nema 'yan adam baiwa, domin tabbatar daga cikin baiwar da Allah ya ma shugaban ƙasar mu mai daraja mon Général Abdulrahman Tchiani, da ya tabbatar ma duniya cewa CEDEAO za ta mutu kuma za ta mutu kuma za ta wace, kuma lokacin da yake zuwa, domin fitar ƙasar Ghana daga cikin CEDEAO wani abu ne da yake nuna maka CEDEAO za ta rushe. Togo tana neman hita, to me ya rage? Eh, dama ƙasa biyu za su rage a CEDEAO na munafunci. Senegal ma tana neman maraba, tana neman mafita, tun da prime minister su ya fito ya ce lokaci yayi wanda ya kamata su yi ƙoƙari su fita daga cikin wannan tsari wanda suke ciki na baya, su shiga sabon tsari domin su sa ƙasar su a cikin da al'ummar su a cikin aminci. Aminci guda ne: ku rabu da Faransa, ku kasance cikin mutane waɗanda za su kasance kun raba kayan ku daga wannan ƙasar, in har kuna neman jama'an ku su amince da ku. Domin duk wanda ya zaɓe ku a ƙasar Senegal, ya zaɓe ku ne don tunanin cewa ku mutane ne da waɗanda za ku ceto su daga makirci na ƙasar Faransa. Daga ƴan uwa, mu gode wa Allah. Ana neman a sa mu cikin masifa, Allah ya sa ƙasar Faransa a cikin masifa. Allah ya ƙara, dan ba za mu ce Allah ka sauƙi ba, sai dai mu ce Allah ya ƙara. Ƴan uwa musulmi da kuke a wajen, ku yi haƙuri, domin wannan ƙasar ba za mu iya yi mata addu'a ta alheri ba, domin ba ta shirya alheri a tattare da mu ba. Shi yasa mu muke fata Ubangiji Allah ya ƙara mata masifa.